أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci mai albarka a cikin wannan program, a wannan channel mai albarka, Sunna TV. Muna yi mata fatan alkhairi, muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya kala mata albarka. ‘Yan uwa da suka tsaya wajen suna ganin cewa program na isowa wajen al'umma, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, ya saka wannan al'amari a cikin kyawawan ayyukansu. Yau ga mu a wannan lokaci za mu tattauna kan abin da ya shafe mu gaba ɗaya. Al'ummar musulmi, akwai abin da yanzu ya zama ruwan dare, ya zama abincin kowa, ya zama a gidan kowa, ya zama a wajen zaman kowa. Ita ce matsala ta aibanta juna. Wannan matsala ce babba wanda ya dace mu tattauna ta, mu ga abin da take haifar mana a cikin rayuwarmu ta duniya da kuma sakamakon da za mu samu idan mun je lahira. Lallai abin mamaki, matsala ta me da cin naman wani ya zama abinci, wannan kamar yadda kowa ya sani, wannan abu ne da ya zama ruwan dare. Wani guri za ka samu majalisa ce ake buɗewa, ko kuma wani falonsa ake mai da shi guri ne na zuwa don a tattauna kan wasu jama'a, a ci mutuncinsu, a ha'ince su. Da haka malamai suka saka cewa cikin manya-manyan alamu na samun cin nasarar ɗan adam duniya da lahira shine mutum ya shagalta da damuwar kansa, ya kawar da kai daga damuwoyin mutane. Alamatu tawfiq su ne ake cewa alamatu tawfiq wal falah, alamomi na cin nasara da tsira a lahira, a duniya kuma ka samu kwanciyar hankali. Don haka malamai suke cewa al'insanu yuhawil an yanshagila bi nafsihi wa bi aibihi an uyubin nas. Mutum ya yi ƙoƙari ya shagalta da kansa wajen gyara ransa, wajen ɗora ta kan ibada, wajen ɗora ta kan ayyukan dadai, ya kuma kawar da kai daga aibukan wasu, ya kawar da kai daga ya zauna yana ta tallan wasu, yana ta tereren wasu, yana ta faɗan laifukan wasu, a lokacin da shi kuma ya tara laifukan da watakila ya ninninka nasu. Me yasa shari'a take ta kwaɗaitar da mutane kan cewa su tsaya su tarbiyantar da kansu, su kawar da kai da zama da ambaton laifukan wasu? Saboda wasu fa'idodi kamar haka. Na ɗaya, duk wanda ya shagalta da aibi na kansa, ya damu da shi karan kansa, ya damu da gyara kansa, wannan lalle zai gyara kansa kuma zai magance damuwoyi na karan kansa. Musulmi an umarce shi ya zama yana bibiyan kansa kullum da kowane lokaci, yana duba menene matsalolin kansa, wani irin zunubai yake aikatawa daga safiya zuwa dare don ya rage su, wani irin aikin alkhairi yake daga safiya zuwa maraice don ya ƙara su ko kuma don ya yi maintaining ɗinsu, ba wai dai a ce laifinsa ya ƙaru, ayyukan ƙwaransa kuma sun ja da baya ba. Da haka wannan umarni ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana: washamsi wa duhaha, wal qamari idza talaha, wan nahari idza jallaha, wal layli idza yaghshaha, was sama'i wama banaha, wal ardi wama tahaha. Sai Allah ya ce wa nafsin wama sawaha, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Allah subhanahu wata'ala yana magana da rai, ya rantse da abubuwa da yawa. Ya zo ya rantse da rai din ma, waman sawwa wama sawaha, ai waman sawaha. Sai ya ce ita rai ɗin nan, qad aflaha man zakkaha, duka wanda ya tsaya Dan ya ga ransa, ya ga karan kansa ya hau kan hanyar daidai, yana ƙoƙarin ibadu masu kyau, yana ƙoƙarin ƙara ibadunsa, wannan ya rabauta. Wa qad khaba man dassaha, wanda kuma ya zamana kullun shine ya shiga aibukan jama'a, kullun shine gulmar jama'a, kullun shine cikin wa'annan ɗabi'a mummuna ɗin. Wannan ɗabi'a ce wacce za ta cinye maka sallarka, za ta cinye maka azuminka, kyautayi da kake za ta cinye. Za ka tashi ranar kiyama ga ibada, ga azumi, ga sallah, amma tattaunawa da kake, gulmace-gulmace da kake, ambaton zunuban wasu, laifuffukan wasu, ka manta da naka, sai ka ga wannan ya cinye ayyukan naka na alkhairi. Na biyu, shagalta da kai. Manin shagala bi aibi nafsihi, duk wanda ya damu da laifukan kansa, da safe ya tashi, ya ke rai, jiya mai kika yi na alkhairi, yau kuma da alkhairi kika tashi ko ba da alkhairi ba? Ka duba menene aibukanka, ya za ka yi ka canja kanka, menene rashin kyautawanka, ya za ka yi ka canja. Duk wanda ya damu da haka, wa Arafa nafsahu naqisatan wa fihi uyubun, duk wanda ya san kansa shi mai rauni ne kuma ya yadda yana da aibubbuka a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, wannan babu yadda za a yi a ce shi kuma ya yadda da kansa shi mai aibi ne, kuma a ce yana shiga cikin aibubbukan wasu, yana cin mutuncinsu, yana cin namansu. Ta yaya ma za a ce zai yi magana kan aibukan wasu bayan dukkansa shi aibi ne? Ya kai dan adam, dukkanka aibi ne. A yaushe kuma zaka zo kana magana kan aibin wani? A yaushe ne ba za ka yi ƙoƙari maza ka tafi kana gyara aibubbukan kanka, kana ɗora kanka kan ayyuka na ƙwarai ba? Wallahi duk wanda zai damu da aibin kansa, ya damu da ibadun da yake yana ga suna baya, hankalinsa ya tashi, ko ya ga ibadunsa da yake waccar shekaran ba su yake a wannan shekaran ba, duk wanda ya damu da haka, ya ga ya ƙara ibadunsa, ya rage munanan ayyukansa, wallahi ba za ka samu irin wannan mutumin ya zauna a temple aikinsa shine cin naman mutane ba. Ya zauna a falonsa, an cika falon, aikinsa shine a zagi wancan, a hainci wancan, a shirya wanda za a ci mutuncin wancan. Wannan ba aikinsa ba ne. Duk wanda yake da irin wannan ɗabi'a ta biyu da muka faɗa, za ka samu yana tambayan kansa, shin yau na tashi sallar dare, na yi sallar dare? Yau Litinin na tashi da azumin Litinin? Ko yau Alhamis na yi azumin Alhamis? Wannan shine zai yi tunani, yar uwata wance na kai mata ziyara? Makwabcina wane yana cikin damuwan ba abinci, na taimake shi? Wane da wance auren su ya samu matsala, na je na musu sulhu? Duk wanda ya damu da aibin kansa da aikin alkhairin da zai ke yi, to ba zai zauna yana cin naman mutane a temple ba. An samu wani daga cikin 'yan baya, ana ce masa Arrabe ibnu Khuthaym. Wannan Rabi ibn Khuthaym tabi'i ne babba. Rabi ibn Khuthaym ana ce masa Abi Yazid al-Kufi, babban tabi'i ne, yana daga cikin ɗaliban Abdullahi ibn Mas'ud. Saboda girman sama har Abdullahi dan Mas'ud yake cewa da manzon Allah, da ka rayu ka ga manzon Allah, manzon Allah ya ganka, da sai manzon Allah ya soka, saboda ɗabi'unsa masu kyau. To ga wata nasiha da wannan babban tabi'in yake mana, ya mu ƴan uwa, ya ku masu sauraro da ni da nake magana, ga abin da wannan babban tabi'in yake gaya mana. Yake cewa an zo an tambaye shi, ma naraka tu'ibu ahadan. Suka ce kai ba ruwanka, ba ma gani kana zama a temple kana zagin wancan, ka ci mutuncin wancan, ka yi gulman wancan, kai ba ruwanka da wannan. Kun san amsan dai ba da yan uwa? Ya dace ya zamana wannan amsar mun ɗauke ta mun ɗora ta akan mu. Sai ya ce lastu an nafsi radiya, ya ce ni kaina ne ma ban yadda da ita ba, ina zan je na aibanta wani? Fa atafarragu li dhammin nas, ina na yadda da kaina ma balle zan je na koma ina duba, ina zargin mutane, ina sukan mutane, ina cewa wane mai kaza, wane mai kaza, wane ba shi da kirki, wa wane marowaci ne, wane mai kaza, wane mai kaza. Ban yadda da kaina ba, in zargi kaina mana. Ma'ana abin da yake bamu da darasi anan shine, ya dan uwa, idan za ka yi gulma, ka yi gulman kanka. Tsakiyar dare ka tashi ka ce yau na yi kaza, ni fa ɗabi'a ta kaza, ba ni da kirki, ina da rowa, ba ni da kyautatawa jama'a, ni ne mai aikata kaza, ni ne mai aikata kaza. Wannan shine kana nema wa kanka dacewa ranar tashin alkiyama. Duk kuma wanda ya damu da kansa bai damu da wasu ba, zai samu kwanciyar hankali. Duk wanda ya zauna a temple ko a gida ya zagi wancan, ya ci mutuncin wancan, ya aibanta wancan, wancan ya kawo masa sirrinsa ya je ya buɗe a wajen wa'incan, kullum zaka samu yana cikin kunci da tashin hankali, yana damuwa karfa gulman nan ta bayyana wane ya gane. Kaga kana cutar da kanka, kana cikin kunci da damuwa. To wannan magana ta Arrabi ibn Khuthaym Abu Yazid al-Kufi al-Thawri, babban tabi'i mai girma, dole mu saka ta a cikin mizani ta yadda za mu ɗauke ta Ya zama na mizani ne na abin da za mu gyara kanmu. Kwatankwacin irin wannan magana ɗin aka samu daga Imamu Malik. Imamu Malik, Imamu Daril Hijra, mutane sun taru a gabansa, yana musu nasiha wajen kowa ya je ya gyara kansa. Sallar dare, na filfili, azumin muka, taɗawu'i, bakinka ya zama mai faɗan alkhairi ba sharri ba. Imam Malik yake cewa masu faɗan sharrurruka ba su damu da alkhairi ba, sai dai su faɗi sharrin jama'a. Yake cewa wallahi irin wannan shine abin da yake dawowa kansu. Duk kuma alkhairin da kake da shi, duk yawan sallanka, duk yawan azuminka, duk yawan ibadanka, in dai ɗabi'arka ita ce cin mutuncin mutane, gulmace gulmace, rashin kame bakinka, baka damu da alkhairin kanka ba, to wannan aikin sai ya ruguje tun daga duniya. Mutane sun ɗauke ka mutumin banza kafin kuma ka je ka haɗu da Allah subhanahu wataala. Da haka Imam Malik yake cewa adaraktu bi hadhihi albalda, na samu jama'a a wannan garin, yana nufin Madina, aqwaman, wasu mutane, laysa lahum uyub, ba su da wani aibi, ba wanda ya isa ya ce gashi suna da laifi kaza, suna da laifi kaza, sai ibadu, sai kusanci ga Ubangiji. Yake cewa fa'abun nas, sai ya zama amma daga baya ɗabi'unsa sai ya zama shine gulmace gulmace na mutane, ka soki wancan, ka zagi wancan, ka aibata wancan. Fasarat lahum uyub. Imam Malik yake cewa sai ya zama na dukkan su ma sun zama masu aibi ne. Duk inda aka ambace su sai ka ji an kushe su, saboda me yasa? Suna shiga mutuncin jama'a. Imam Malik Allah ya masa rahama yake cewa wa adraktu bi hadhihi albalda aqwaman kanat lahum uyub. A cikin garin Madina akwai mutanen da na tashi na samu mutane ne ba na kirki ba, mutane ne masu kaza, suna da aibubbuka, suna da kaza. Fasakatu an uyubin nas, sai suka kame bakin su daga su ci mutuncin wancan, su zagi wancan. Allah subhanahu wata'ala sai ya ga kame wanda suka yi, sai ya canja sharrin da suke kai da sabon da suke kai, sai ya mai da su mutanen kirki. Fa nusiyat uyubuhum. Imam Malik ya ce sai aka manta da kurakuransu, aka manta da abubuwansu, sai aka mai da su su ne mutanen kirki. Ya jama'a, tun daga rayuwar mu ta duniya, ka duba yadda ayyukan alkhairinka ake mantar da su a lokacin da kake shiga cikin haƙƙoƙin jama'a, kake cin mutuncin jama'a, temple ɗinka kake haskaka ta da cin naman jama'a da gulmar jama'a. Ka duba yadda ka ɗauka kuma a practice, ka ɗabbaƙa ta a cikin anguwarku da garinku, wanda ya fi kowa sukan jama'a shine ya fi kowa, ya fi zama mutumin banza a anguwa ɗin, ko a yanki, ko a gari, ko a waje. Abu na gaba, na uku, duk wanda ya shagalta da aibubbukan kansa, wannan dalili ne a bisa cewa yana yi wa kansa hisabi. Kuma yi wa kai hisabi shari'a ce ta Ubangiji. Allah ne ya umarce mu da mu yi wa kanmu hisabi. Kullum ka duba me kai. Allah yana gaya mana cikin Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wal tanzur nafsin wa tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Ya kwanna kuka imani, ku ji tsoron Ubangiji. Rai ta duba menene gobe za ta same shi ranar kiyama, ta duba ayyukan da ta yi. Akwai ayyuka masu sauƙi wanda za mu ɗora kanmu muke yi wa kanmu hisabi. Yanzu misali, sau nawa kake azumi a cikin wata? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar mana uku, ko kuma Litinin, Alamis. Wannan azummuka ne da aka kwadaitar. Alal aqal idan muka ce mutum duk wata idan ya zo yana azumi guda uku, za ka samu a ƙarshen shekara a cikin watanni 11 nan yana da azumi 36. Idan ka hada da azumin wata Ramadan, za ga mutum ya yi azumin wata 2 da kwana 6. Sai ka duba, shin a shekara azumi nawa kake yi? Ba ka tsaya kana ta duba aibubbukan jama'a ba, ba ka tsaya ka ce wani baya kaza, wani baya ibada, wani a kai ka ya kake naka. Sallar dare ka fara ɗabbaka, kar ka yi bacci sai ka yi wuturi, kar ka yadda a kira sallan asuba sai ka tashi ka yi raka'atayil fajr. Ka fara ɗabbaka wannan, ka tsaya a kai, ka ɗau lokaci kana yi. Shin kana hakan tukunna? Ka ɗauko karatun Ƙur'ani, abu mafi sauƙi wanda galibi yanzu jama'a sun watsar da karanta Ƙur'ani sai a watan azumin Ramadan. A watan azumin ma kaɗan ne zaka samu sun daure suna sauƙewa sau ɗaya, sau biyu, sau uku. To yanzu misali, ga ɗan tsarin lokaci wanda in ka ɗauke shi zai maka amfani. Bayan kowace sallah cikin salloli guda biyar, idan ka ware minti 10 ka yi zikirin bayan sallah, minti 5 ya ishe ka ka karanta rubu'i ɗaya a Ƙur'ani. A kullum, a zahar, la'asar, magruba, isha, asuba, a kullum kana da rubu'i 5. Rubu'i 5 ɗin nan shine izu 1 da rubu'i 1. A duk kwana 2 kana da izu 2 da rabi. A duk kwana 4 Kana da izu 5 duk kwana 4, kana da izu 5. In zaka kiyaye bayan kowace sallah ka karanta rubu'i guda ɗaya, zaka samu a cikin dukkan wata, ƙasa da wata 3 ka yi saukan Ƙur'ani sau ɗaya. Sai ka ga a tsawon shekara ka sauke Ƙur'ani sau 4 ko sau 5, kuma kana ɗawainiyoyinka. Wannan yana daga cikin tsara lokaci da abubuwan da za su shagaltar da kai kai ta yi har ma ka shagalta daga wasu jama'a, ka tsaya ka duba gyaran kanka. Allah subhanahu wataala, wal tanzur nafsin ma qaddamat lighadin wattaqullah. Ku ji tsoron Allah subhanahu wataala. Sallar jam'inka ka duba a wuni sau nawa kake samun sallar jam'i, ya kuma kake samun sallar jam'i din. Amma yanzu sai ka ga mutane ga masallaci a gefen su, sai su tada sallah a bakin rumfar su, kuma bakin rumfar na rumfar wajen gulma ce, wajen cin naman jama'a ne, wajen cin mutuncin jama'a ne, wajen kallace kallacen mata ne, wajen kallace kallacen mutanen da za a da wuce da mota kaza, a zagi dan wancan kaza, a zagi dan wancan kaza, wajen musu na ƙwallo ne, a yi musun tim kaza, a yi musun tim kaza. Ba waje ne na faɗan alkhairi ba. Amma ga masallaci, alaisa fihim rajulun rashid, ba mutum ɗaya da zai harzuka su, ya ɗaga su, ya sa su tafi aje a yi sallah a masallaci, sai dai a yi sallah a temple. Sau nawa ake samun sallah a jam'i? Sayyidina Umar game da hisabi na kayi yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku ke wa kanku hisabi. Kullun da safe ka ƙirga ayyukanka. Shin aikin alkhairi nawa na yi? Aikin sharri nawa na yi? Ba ruwanka da wasu, ba ruwanka da wasu, wani mutumin banza ne, wani ga abin da yake yi, wani ga abin da yake yi, wani baya kaza, wani baya kaza. A'a, kai me kake yi? Damu da kanka. Ran kiyama kai za a tambaya, ba za a tambaye ka me yasa wani yayi kaza ba, cewa za a yi kai me yasa kai kaza. Hasanul Basri, Allah ya masa rahama, yake cewa almu'minu fi dunya kal asir. Mumini mai hankali a duniya yana ɗaukan kansa kamar bawa ne. Yas'a fi fakaki nafsihi minan nar. Kullun yana ƙoƙarin ya yanta kansa ne daga wuta, ba ka yanta wani ba. Ka taba ganin bawa, ka taba ganin firzina a cikin gidan fursuna yana ƙoƙarin ya fitar da 'yan uwansa bayan shi ma fursuna ne? Ƙoƙari zai ya ga ya zai fita, in ya fita sannan ya fitar da wasu. A lokacin da ka tabbatar dukkan ka kai mai alkhairi ne, to a lokacin kuma sai ka ga ya za ka yi da sauran jama'a. Amma kai kanka kana cikin aibi kuma ka zo kana sukan wasu. Wannan maganin Imamul Basari mu rubuta ta da alƙalami na gwal. Malik ibn Dinar, Allah ya masa rahama. Malik ibn Dinar yake cewa rahimallahu abdan qala li nafsihi. Allah yayi wa bawa albarka. Wani bawa ne? Alladhi qala li nafsihi alasti sahibati kaza, alasti sahibata kaza wa kaza wa kaza. Ashe ni ɗin nan wanda ana bawan da yake yi wa addu'a shine bawan da zai tashi da daddare ko da rana ko wani lokaci ya tuna ya ce kai, ni ɗin nan fa ni ne fa mai aikata sabo kaza, ni ne mai aikata zunubi kaza, ni ne bana kyautawa kaza, ni ne sallah ga yadda nake yin ta, ni ne ban iya sallar dare ba, ni ne ƴan uwana wulaƙanta su nake, ni ne zakata ba kaza ba, ni ne duk aikin sharri. Kai ta tuno wa kanka, kai tuno wa kanka wanda ka san baka yi. Idan ka faɗi haka sai ka ce alasti sahibati kaza, sahibati kaza, sahi kaza. Sai ce to na yadda waɗannan laifuffukan da na faɗa a kaina nawa ne. Summa alzamaha kitaballahi tabaraka wa ta'ala. Hassan al-Basri ya ce sannan sai ya lazimta mata littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Ki koma karatun Qur'ani, a koma jin wa'azuzzuka, a koma sauraron Sunna TV. Sheikh Jafar ya gama, a kawo Sheikh wane, a kawo Sheikh wane, ya kalla kuma ya yi ƙoƙarin ɗabbaka abin da ya ji daidai gwargwado, ya yi ƙoƙarin aikata abin da ya ji daidai gwargwado. Sai ka ga ayyukan sharri suna raguwa, ayyukan alkhairinka suna ƙaruwa. Duk lokacin kuma da zaka bar sharri ɗaya, sai ka samu alkhairi guda 5 sun ƙaru. A duk lokacin da zaka ƙirƙiro sharri sabo kuma, sai ka samu ya rage maka ayyukan alkhairinka. Wannan ka ɗabbaka ta a rayuwa ka gani, ka duba wasu wanda suka fada cikin wani aikin sharri, sai ka samu alkhairansu sun ragu, balle a karan kanka. Na huɗu, wani abu na gaba, duk wanda ya shagalta da aibin kansa, ya damu ya gyara kansa, wannan zaka ga fa inna hadha inshigalun billahi tabaraka wa ta'ala. Duk wanda ya damu da shi mai zunubi ne, shi mai sabo ne, to kamar yanzu yana ɗauke kansa daga sabon ne yana mai da shi kusa da Ubangiji. Zaka ga zai koma kusa da Ubangiji ne. Irin abin da na faɗa ɗazu, duk wanda zai bar sabo ɗaya sai ka gan shi ya koma kan alkhairi guda 2 ko guda 3. To wanda ya shagalta daga damuwar kansa, to zaka samu ya damu da Ubangiji. Musulmi kuma dama abin da ya dace musulmi mumini ya zama ita ce ɗabi'ansa. Wani babban malami Abu Sulaimanu Darani yake cewa man istaghala bi nafsihi shagala anin nas. Duk wanda ya damu da kansa, ya damu da aikin alkhairi wa kansa, ya kau da kai daga Zunuban wasu ya damu da zunubin kansa shi da yake aikatawa, zaka samu bai damu da jama'a ba. Duk wanda yake da wannan zaka ga ba zai zama gulmace gulmace, cin nama wane, ba zai zama wannan shine ɗabi'ansa ba. Wanda kuma ya zamana ya damu da kansa, ya kau da kai daga jama'a, sai kaga Ubangiji kuma shine zai zama nasa. Shine karatun Qur'ani, shine zikiri da safe, ba zai yadda lokacin safiya ya wuce ba sai ya yi zikirin safe, ba zai yadda ya mace ba sai ya yi zikirin yamma, ba zai yadda ya kwanta ba sai ya yi zikiri. Yana cikin motansa yana aiki da time, zai sa wani ƙasar ɗin Qur'ani yana ji, zai saka wani abu mai amfani yana ji. In ba haka ba, yana tafiya yana salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Baya so time ɗin sai tafi a banza, saboda time yana da tsada a rayuwa ta ɗan adam. Wani abu na gaba, duk wanda ya shagalta da aibubbukan kansa, babu yadda za a yi ka gan shi mai girman kai ne. Amma mai kula da damuwoyin jama'a shine zaka samu na girman kai. Yana ganin ya fi su alkhairi ne ma har yake zagin su, yake cewa su masu kaza, su masu kaza. Shi bai tsaya yana ƙoƙarin ya ga ya gyara kansa ba. Zaka samu mutakabbir ne. Wani abu na gaba, duk mai kula da aibubbukan wasu, to wannan ya ƙudu wanda ya damu da aibubbukan kansa kai, duk wanda ya damu da aibukan kansa da cewa shi mai matsala ne, to za ka samu wannan mutum ne mai kaskantar da kai wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na farko mun faɗa, mun ce cikin sifarsa za ka samu yana kaskantar da kai ga jama'a, to hakan kuma zai kai shi ga kaskantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zama ne ya san Allah shine aljabbar, Allah subhanahu wa ta'ala shine ya cancanci a yi bashi wa'annan sifofi ɗin. Sifa ta girman kai sifa ce ta wa'anda ba za su samu rabo ba ranar tashin alkiyama. Don haka ga wata latifa, ga wata latifa, na ga time yana ɗan hararen mu. Wani daga cikin 'yan baya, wannan maganar a tsaya a kalle ta da idon basira, a ji ta da kunne mai ji. Wasu daga cikin 'yan baya suke cewa, idza ra'aita man huwa akbaru minni, idza ra'aitu man huwa akbaru minni sinnan qultu sabaqani lil islam. Duk sanda kaga, ga wata ka'ida mu riƙe, duk sanda kaga wani wanda ya girme ka, saboda kar ka zama mai girman kai, wataƙil ka fi shi ibada, wataƙil ka fi shi biyayya, wataƙil ka fi shi nutsuwa, wataƙil ka fi shi karatu, wataƙil ka fi shi kaza, to ka tuna ya fi ka da wani abu wanda ya dace ka kaskantar da kai a gabansa, sai ya cire maka girman kai. Sai ka ce duk ibadata, duk karatuna, lakinnahu sabaqani an kana fil islam, ya riga ni shiga musulunci. Duk ibada nake ji, sanda ya riga ni yi wa Allah biyayya, sannan na zo na fara yi wa Allah biyayya. Shiga musuluncin san biyayya ce da ya riga ni farawa, sannan ni na zo na fara. A nan gurin sai ka ga ba za ka damu da me yake yi ba yanzu, kai kanka za ka damu ni me nake yi. La'alla a ɗan lokacin da ya riga ka shiga musulunci ɗin nan, ya yi aikin da Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, ya sanya shi cikin 'yan aljanna. Ina kuma za ka zo kana aibanta shi? To sai wannan bawan Allah yake cewa, wa in ra'aitu man huwa asgharu minni sinnan, idan kuma na ga yaro ƙarami, ina ganin yanzu ni babba ne, na girma, na yi kaza, na yi kaza, to amma kuma akwai abin da ka fi shi tsiya a wajen Ubangiji. Me za ka faɗa wa kanka dan ka girmama wannan yaron? Sai ka ce sabaktuhu bidhunubi wal ma'asi. Wannan yaron fa, duk yadda nake ganin ni babba ne akan sa, ni kaza, amma na riga shi aikata zunubi da sabon Ubangiji. Wataƙil yanzu in yana sabo yana zunubi ma, wataƙil ma nawa ne ya gani har ya ɗauka. Duk yadda nake ganin kaza, a to sanda na riga shi yin zunubi, sannan ya zo ya aikata zunubi. To wannan abin zai ƙara rage mana girman kai. Abu na gaba, Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a cikin Ƙur'ani, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kar mu zamana dan ka je ka zauna ka ci mutuncin wancan, ka zagi wancan, ka ce wane mai kaza ne, wane mai kaza ne, yana nuna kana tsarkake kanka ne. Tsarkake kai kuma wannan haramun ne ka nuna kai tsarkakakke ne. Dan haka hadisi ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi. Musulmi wanda shine na ƙwarai shine wanda yake harcensa, ko musulmai suka kuɓuta daga sharrin harcensa da sharrin hannunsa. Annabi ya gaya mana, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku baya imani sai ya so wa kansa, sai ya so wa waninsa abin da yake so wa kansa. Yanzu baka so a je a yi gulmanka, baka so a ha'ince ka, baka so a ci mutuncinka, kai ma kar ka zauna ka ha'inci mutane, kar ka ci mutuncin su. Ya zama na damuwanka gyara kanka, ya zama na damuwanka shine al'umma kaga ta canja. Idan ni zan damu da zunuban kaina da kuma yawan yin alkhairi, in ga na mai da kaina mai yawan yin aikin alkhairi, Kullum ina duba ayyukan alkhairi na karuwa suka yi ko raguwa. To kowa a ce zama haka, al'umma za ka ga ta yi tsafta, al'umma za ta yi kyau, al'umma za ka ga ta kauce daga wancan yana faɗa da wancan saboda ya yi kaza ɗin a kansa, wancan yana faɗa da wancan saboda ya yi kaza a kansa. Dukka gulmace gulmace da kaza kaza duka za ka ga ya kau. Wani ma lokacin da zai zo ya ce maka ai wane kaza kaza, ka ci kai dakata dakata, baya gurin. Ko da yana gurin ba za mu yi wannan maganar ba. Allah subhanahu wata'ala ya mana jagoranci abubuwa da muka ji. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon bin dadai da tsayawa akan dadai. Dukkan abin da suke kurakurai, Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke mu daga shi, ya ɗora mu akan abin da yake daidai. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.
All across ocean and land.